Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke gabatar da wannan shirye-shirye namu. Insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku wato fa'idodi a cikin wannan tafiya tamu ta wato Fawaid fi Daqa'iq. Kenan barnamiji ne da muke gudanar da shiri wanda ya shafi fa'idodi a cikin 'yan lokuta kaɗan. A 'yan mintuna kaɗan sai mu kawo muku abubuwa da suke da fa'idodi, wato wanda suke da fa'ida a rayuwa da kuma addini. Bayanai dai suna ta insha Allah kaɗan kaɗan wanda muke so mu riƙa kawo muku su a cikin hanyoyin sadarwa, abin da ya shahi Facebook, ya shahi Instagram, ya kuma shahi wato abin da ake kira YouTube channel. Wanda mun ɗan taɓa bayani akan irin wannan manhajoji da muke da su, Facebook, Instagram da kuma wato YouTube channel. Wannan su ne hanyoyi kusan guda uku wanda dai muka yi ba su ƙarhi ɓangaren tura saƙonni. Insha Allahu za ku riƙa ganin shirye-shiryenmu suna zuwa a kai insha Allah lokaci bayan lokaci. Abin da muke kira ga 'yan uwa shine su ba da haɗin kai da kuma ba da goyon baya akan wannan tafiya, wato domin kuwa tafiya ce wadda ake so a riƙa amfanar da 'yan uwa kenan. Wata fa'ida da ta samu sai a yi bidiyo akan ta, a sanar da mutane, a kuma tunatar da su domin su samu fa'idar da take ciki. Wato YouTube channel kinmu yana nan kawai da muke kira akan wato 'yan uwa su je su yi mishi subscribing, su kuma wato yi ishtirak, su shiga cikin tashar, domin duk lokacin da aka turo shirye-shirye za su zo zuwa gare su insha Allah. Muna ta da bayanai abin da ya shahi wato zamantakewa, da abin da ya shahi bayani akan tarihin magabata, da kuma abin da ya shahi wato bayani akan tarbiyya, da kuma wasu wato bayanai da suke a irin abin da yake na fawaid. Wanda wani abu da muka ga mai fa'ida ne irin wannan na littattafai, na karatoci, na darussa, na duk wani abu da muke gani, sai mu tunatar da 'yan uwa a kai domin a gudu tare a tsira tare. Wato manuhar dai shine 'yan uwa duka wato su fa'idanta kuma su ƙaru su ma addininsu da rayuwarsu. Bayanin mu na yau insha Allah za mu yi bayani akan wani wato dose ko wani tatbiq wanda yake da fa'idodi da karatoci masu ɗimbi a cikin shi, wanda ya shahi karatoci da Hausa. Idan ɗan uwa shiga Google Play kin shi kamar yadda muka sha bayani, sai ya rubuta wato wannan littafi gashi nan, Complete Tafsir, wato Sheikh Ja'far Mahmud Adam. Wato littafin malam yana ɗauke da karatoci masu yawa a cikin shi, wanda idan mutum ya sauke shi a cikin wayar shi ko kwamfutar shi, insha Allah zai riƙa samun karatoci daban-daban, zai kuma samu fa'ida, zai samu karuwa a cikin insha Allah. Sai mu je a cikin littafin namu. Wato littafin tafsir kamar yadda muka gan shi can baya yana da karatoci wanda malam ya karantar da su, wato an tattara su ne a jimlace aka haɗe su wuri guda. Littattafai ne masu yawa kuma karatoci ne da dama. A madadin ka je kana sabko misali karatun Arba'una Hadisi shi kaɗai, ka sabko na Umdatul Ahkam shi kaɗai, ka sabko na wannan daban, na wannan daban, sai ka tara wato dose-dose a wayar ka, ka tara wato application su maka yawa, sai ka ga kila baka iya samun wato ka tattara su ba. Sannan kuma yakan yi ka samu wani darasin baka samu wani ba. Kenan kaga wannan illa ce ita ma, ka saurara darasi na ɗaya, na biyu, sai na uku ya ɓace, ko na huɗu da na biyar, kaga sai ka rasa ma ina an ka tashi. Amma amfanin irin wannan kamar yadda muke ganin shi a haka, wato shine zai taimaka maka wajen ka riƙa samun littattafan a jumlace kenan, suna tattare wuri guda. Yanzu gashi nan muna ganin su, wato nan tarihin malam ne, tarihin malam, wato abin da ya shahi rayuwar shi, lokacin haihuwar shi har zuwa lokacin rasuwar shi. Sai mu zo abu na gaba, nan tafsiri ne, mataki na ɗaya da mataki na biyu, kamar yadda kuna ganin shi na an sami shi part 1, na an sa part 2. Kenan an raba shi biyu ne, daga Baƙara zuwa Nas ko daga Fatiha zuwa Suratul Nas. Wannan Kitabu Tauhid, karatun malam kenan. Sai abin da ya zo na Sifatu Salat kenan, duka shine nan Bulugul Maram. Sai ka zo abin da ya zo ƙasa, wato ƙira'a ta malam Alƙur'ani. Nan kuma mushaf ne da zaka buɗe ka karanta. Wannan Umdatul Ahkam, wannan kuma Riyadus Salihin, wannan Arba'una Hadis, wannan hudubobin malam. Nan kuma abin da ya shafi ahkamul jana'iza. Sai ka zo ga lokutan sallah, ka wuce zuwa abin da ya shafi tambayoyi.
Sai ka zo zuwa ga Siratun Nabawi, wato tarihi, abin da zo nan ƙasa Kashfu Shubuhat. Ga kuma abu na ƙarshe shine Kashfu Shubuhat. Ko nan Google idan kana so ka shiga ka sauko wani darasi wanda ya shafi karatocin malakin, sai ka shiga ta nan, sai ka rubuta duk wani littafi da kake so ka ƙara saukowa. Nan kuma a ƙarshe an kawo maka complete tafsir, wato wanda ya shahi Suratu Naba. Wanga izo 2 ne daga Amma zuwa Nas, shi bakin shi ne kawai. Kenan idan ka sauko shi za ka iya ka karanta shi shi ma. Amma shi wannan na ƙasa da suka kawo shi ana sauke shi ne, yana aiki ko babu net. Lokacin da ka sauke shi a cikin wayarka, ko babu net za ka yi aiki da shi, za ka iya duba shi ka saurara. Amma wanga na sama da muke bayani akan shi, to yana buƙatar net, sai kana bisa connection, wato kana bisa net kenan, sai ka yi amfani da shi. Saboda kun ga dai abubuwan da yake ɗauke da su masu yawa kuma suna da nauyi, da haka dole sai saman net za ka yi amfani da shi. Amma dai za ka samu net kin ba wata mai ƙarfi ba, ba mai cin kuɗi sosai ba, kaɗan ma za ta maka wato aiki. A taƙaice kenan, sai mu shiga kaɗan daga cikin abubuwan da suke ciki mu nuna muku. Kun ga tarihin malam a taƙaice gashi nan, wato lokacin haihuwar shi har zuwa karatocin da ya yi da kuma karatocin da ya karantar, karatun da ya yi shi da karatun da ya karantar, wato za ku isko su duka a cikin wannan insha Allah. To sai mu tai abu na gaba shine, wato bayan kun ga tarihin malam, sai ku zo ga abin da ya shafi darussa. Kowane darasi gashi nan, tafsir misali idan muka shiga haka za ku ga abin da yake badawa gashi nan, darussan da ke cikin shi shi ma irin haka. Wato duka za ku samu darussa complete ba tare da wani ya katse muku ba. Kenan wannan shine daɗin shi. Ga na biyun shi nan, kenan an raba karatun biyu ne saboda ya sauƙi. Kenan mutum kaga idan ka bibiye shi kaɗan, wato kaɗan kaɗan za ka riƙa karatu, kana kuma ƙaruwa, kana fa'idantuwa a cikin wannan littafi mai tarin wato karatoci daban-daban da kuma fassara, wato duka ta malakin. Sai ka zo mu wuce Kitabut Tauhid, ga Sifatu Sala, ita ma ga darussan da suke cikin ta kamar yadda za mu gansu, wato irin haka. Wato Sifatu Salat ga ta abin da take ciki. Kenan darasin ta ita bai da darasi 25 ne, da wanda ya taɓa shiga sai ya gan shi insha Allah. Idan muka wuce zuwa gaba, ga abin da ya shafi Bulugul Maram, shi ma darussan da suke cikin shi suna da yawa. To za ka karanta shi wato kuma ka saurari fassarar shi. Sai mu zo ga abin da ya shafi ƙira'a ta malam kenan, wato surori idan ka sa sai ka ji wato ƙira'a da malam ya ce a nan wurin. Sai ka zo nan mushaf wanda za ka karanta shi ma sai ka buɗa ka karanta a cikin wayar kai tsaye. Wannan Umdatul Ahkam, wato darasi na Umdatul Ahkam, kuna ga darussan da ke cikin shi nan. Idan muka dawo ƙasan shi, Riyadus Salihin. Riyadus Salihin idan ka wuce ke tafsiri, to kusan shine littafi mahi dai darussa masu yawa, saboda darussan da ke cikin shi sun kai darasi 100 da wani abu, kusan 111 ne idan ban manta ba. To kaga tafsir kawai ɗara shi yawa. To kaga Riyadus Salihin shine littafin da yake mahi yawancin wato darussa masu yawa kenan. To a taƙaice dai uwa, wannan dai mun gane su ga su kamar yadda muka bayani. Wannan Arba'un Hadisi, wato Arba'un Hadisi tare da wannan cikon hadisai guda tara da aka ƙara, wato na Ibn Rajab, wato su ne aka gama nan kenan. Za ka samu wato ƙari na hadisai kusan guda tara ne, ko a ce hadisi dai duka 50 ne ko 50 ba ɗaya a cikin shi. To wannan su ne bayani dangance da shi wannan wato littafi da ya shahi wato karatocin malam, a yadda ne muku bayanin shi cewa idan ɗan uwa ya sauke shi zai samu fa'idodi sosai a kai, kuma zai samu ƙaruwa sosai sosai, zai ga karatocin da ke cikin shi masu tarin yawa. Kenan wannan shine a taƙaice wato muka ɗauko muku domin 'yan uwa su ga fa'idodi da suke cikin wannan littafi da kuma wato ƙaruwar da za su yi a rayuwarsu. Sai ka samu lokaci kana bibiye shi lokaci bayan lokaci, kana ƙaruwa a cikin rayuwarka da addininka, domin wannan shine abin da ya dace ga mutum ya yi a rayuwar shi, ya ba karatu lokaci. Kada ka ba wato social media kawai lokutan ka, kai kullum kana cikin Facebook, Instagram da sauran abubuwan da suka shahi YouTube da sauransu. A ka dawo ka riƙa shiga wa'annan hanyoyin domin ka ƙaru ga addininka. Shine amfanin internet kin, ba ka shiga ka riƙa wasu abubuwa daban can kawai ba ka manta da addininka. A kai ƙoƙari ka ƙaru da addininka, shi ma wata fa'ida ce ta daban. Ina muku fata alheri da fata Allah sake haɗa mu da ku a wani lokaci. Assalamu alaikum.